Ina son haddan Qur'ani, wace shawara zaka bani? Ai wannan an sha faɗa. Kuma ina son waye ji tarihin rayuwar karatuna. Abin da zaka amfana da shi cikin tarihin rayuwar karatuna, ka je ka nemi manyan malamai da suka gwagwarmaya, ka nemi tarihin rayuwarsu, ita ce za ta amfane ka. Amma a nawa bana tsammanin akwai wani abu za ka karu da shi. Amma dan karkace na maka rowa, ni dai na yi makarantar allo na haddace Qur'ani, kuma na zo na shiga makaranta guda biyu ta aji a lokaci guda. Ina yin karatu a makarantar mutanen Egypt da ke can kan titin Bello ɗin da Gorot, Egyptian Cultural Center, wato Almarkazu Thaqafi Al-Misri. Kuma nan take ina karatu a Shahuci, makarantar dare. Da na kammala waɗannan makarantun lokaci guda, kuma daga baya sai na shiga Gamman Arabic Teachers College Gwale. Daga baya kuma na je Jami'ar Musulunci ta Madina. Daga baya kuma na dawo muke karatu a nan Gadon Kaya. Daga baya na sake koma karatu International Islamic University of Africa da ke Sudan. Daga baya kuma na zo hutu yanzu kafin in sake koma. Ba shi kenan ba. Lokacin da na yi haddan Qur'ani da allo, daga baya kuma na koyi tajwidi a zamanance. Malamin da ya koyar da ni wani mutumin Misra, a Sheikh Abdulaziz Ali Al-Mustafa. Wannan ba zan manta da shi ba kam, gaskiya yana cikin malaman da ba zan manta da su ba. Don lokacin da zan fara koyon tajwidi, bayan gashi har na haddace Qur'ani, a dare na farko da za mu yi darasi akan isti'aza da bismillah muka yi shi gaba ɗaya darasin wajen awa 1.5, ban iya isti'aza ban iya basmala ba. Kar ka manta fa a lokacin na haddace Qur'ani da shekara 4 kenan, har ina iya rubuta Qur'ani da ka. To da haka da na jure na koya, cikin wata 6 sai gashi na iya tajwidin Qur'ani gaba ɗaya, in ya yawa wata 7. To ya taimaka mun ƙwarai da gaske malam Sheikh Abdulaziz Ali Mustafa, mutumin ƙasar Misra ne. Daga nan gurin akwai malami na kuma wanda na koyi na hau da yawa a wajensa da kuma adab. Shi ma yana nan lecturer ne a legal. Shi ɗan Najeriya ne, mutumin Lokoja, Kogi State, Malam Muhammad Shehu. Daga nan akwai kuma malamin da na yi karatun fikihu a wurinsa da sauran waɗansu abubuwa, shine Malam Nuhu, yana nan ɗan dago cikin gari. Daga nan wurin kuma da dai malaman da yawa, suna da yawa, waɗannan da suna cikin shahararrun. Daga nan gurin kuma na yi ta zuwa waɗansu majalisai da aka rinka yin su ba a zahiri ba na Dr. Ahmad tun kafin a fara karatu na fili wanda kowa ke yi na hadisi. Wani lokacin in samu an yi min nisa, wani lokacin in shiga aida ne, har na zo ni ma ina samun nawa na ni kaɗai. To daga nan gurin kuma na yi karatu ma wajen Malam Abubakar Jibrin, littafin Fathul Majid, wannan tun kafin in tafi Madina. Ala kulli halin, da dai wurin malamai da yawa, waɗannan su ne mafiya shahararsu, dukkan su ban manta da su. Kowa na tashi ina yi masa addu'a, musamman cikin watan Ramadana, musamman a goman ƙarshe, musamman a cikin sujadata. Allah saka masa da alkhairi. Karatu yana buƙatar lokaci, yana buƙatar juriya. Haddan Qur'ani tana buƙatar sai ka jure, sai ka sha wahala, haka zaka haƙura. In zai yi maka bar garinka, yana da kyau ka dan bar garinka. Amma kar ka yi tafiyar karatu irin ta da ta allo. Ni yanzu bana goyon bayanta, duk da ta dace da da, bata dace da yanzu ba. Dan yanzu din galibi ba a haddace Qur'ani a allo din, sai nacin bara da yawon wanke-wanke a waɗansu wurare a tsakani da Allah. Kuma wannan ya danganta ne iyaye sun ɗauka 'ya'yansu za su yi karatu kyauta. Imam Bukhari ya tashi maraya amma bai yi karatu kyauta ba, uwarsa ta ɗauki nauyin karatunsa.
Tun shekara sama da 1000 da ta wuce baya. Sai Imamu Malik duk iyayensu suka ɗauki nauyin karatunsu. Malamin sai dai a tura masa almajirin ya je karatu, amma abincin ɗalibin na hannunsa, da ya ƙare kuma ya koma gida. Wanda ma zai bar gari zai je Bagadada daga Madina ko daga Makka, zai tafi ne da guzuri na wata 3. Idan wata 3 zai da guzurin ya ƙare kuma ya dawo gida, ko saura kwana 5 guzuri ya ƙare ta turo ya dawo gida. Har zuwa lokacin da aka riƙa samun waɗansu halifofi da suke ɗaukar nauyin ɗalibai ɗin da kuma malamai ɗin. Su kuma yawanci a wancan lokacin malaman ko dai suna sana'ar su, za su ware lokacin karatun su bai ci karo da lokacin sana'ar su ba, ko kuma waɗansu halifofi ko waɗansu masu dukiya su ware wakafi su ce dukkan mai karantar da Alkur'ani a ɗauka cikin wannan dukiya ta wakafi a bashi albashi, ko gwamnatin musulunci ta sa musu albashi. To a yanzu duk babu wannan. Malamin allo baya da wanda yake bashi albashi. Kuma uba wai sai zo wai gata ne, sai zo same ka ya ce wallahi wannan dan na kawo maka shi, wai ya maka gata kenan, ya haɗa ka da matsala mai gata. Wani bawan Allah haka ya mun ya ce ya bugo mun waya ya ce wallahi ga wani ɗana nan wurin tuntuni ke ta dama almajirinka ne zan kawo maka shi. Na ce wallahi tallahi ba zan karɓa ba. Gaskiya da gaskiya ke. To in je ina da shi, in je ina da shi. Haka duk waɗansu kuma sai su ganka daga wani gari ka je ka yi lacca ko ka wazi, sai mutum ya ce malam zan zo wurinka karatu. Kawai sai ga mutum da jakan leda a ƙofar gida, ko ya zo karatu, ba ruwan sa fa yanzu yana bukatan ka bashi ɗakin kwana da abinci uku kuma yayi karatu, ka bashi karatu. In ce masa ka'ida shine akwai lokutan da ake yin karatu, rana kaza ana yin tafsiri, rana kaza malam Abdulwahab na Sahih Bukhari Asabar da Lahadi da safe, gobe ma za a yi, jibi ma za a yi insha Allah, rana kaza ana kaza, rana kaza ana kaza. To kuma sai ka nemi masauki. Zai sauka a masallaci, ya zaka tsare masu sallah wuri? Domin aka buɗe ƙofar kowa sauka a masallaci, wata rana sai ka zo nan ka gaza kalle da a can da sosan wanka a nan gurin da menene, sai ka zai yiwu ba. Sai mun yi zama na gaske, ka waro guzurinka da zaka taho. Akwai masu hikimar da suke haka, ya waro guzurinsa ya zo ya kama ɗakin haya a wani wuri, zai wata 2, zai wata 3. Wallahi wannan komai matsatsin lokaci sai ka matsa kanka ka bashi, dan da gaske yake ɗalibin ilimi ne. Amma kawai kaga mutum da jakan leda ya ce maka daga Lokoja nake ko daga Mina nake ko daga Waye, na ji labarin ka a Radio Najeriya Kaduna, na zo in yi tafsiri. Wannan ba ɗalibta bace ba, shiriri ta ce kawai irin tamu ta ƙasar Hausa. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.